Haka ne, an sha maganganu sannan da ƙalubale kala-kala wanda ni dama, ko kuma in ce zan iya ji, amma sai dai in ji a cikin 'yan uwana ko kuma iyayena da suke yawan faɗa min cewa wance ki dage da karatun nan saboda yadda mutane ma suke ta kawo complain a kan shi. Amma ni da mutum da ya tare ni mu ba tarata ake yi da zancen ba, sai dai can ma su je su yi ta maganar su iya su kaɗai. Kuma ta ɓangaren iyayena ma su ma kansu sun fuskanci ƙalubale sosai akan wannan karatun. Sai kuma gashi cikin yardar Ubangiji da amincewarsa mun gama cikin ikon Allah, cikin lumana, kamar yadda ya kai ni lafiya Ubangiji kuma haka ya dawo da ni lafiya. Eh, ba a nan aka yi shi ba, an yi shi ne a ƙasar Nijar a wata jami'a wacce ake ce mata Islamic University. Eh, kulliyatu Shari'a wal Qanun. Na karanci shari'a, allo na karanta. To yanzu dai kan gaskiya ba akan ma ko ɗaya daga ciki ake ba. Tunda dai na riga na gama yanzu. Kawai dai yanzu cuku-cuku ma da ake yanzu na yin service ne, sai kuma abin da ba a rasa ba, amma ba ma yanzu kuma ta neman aikin ke ba. Saboda dama hadafinmu na yin ma karatun ba wai shine mu samu aiki ba. Samun ilimin mu tarbiyyantar da shi sannan mu koyar da society mu shine nan abin da yake ranmu. Idan mutum har yana da hali, sannan yana da dama, sannan yana da cikakkiyar tarbiyyar da zai tsaya yayi karatu, to wallahi ya tsaya yayi karatu. Ba za ka san cewa karatu yana da daɗi ba sai ka yi shi. Idan ka yi shi sai a lokacin za ka ringa tunanin cewa ashe dama duk kaza ne, ashe kaza ma duk kaza ne. Da a ce mun tsaya mun yi ma, ashe abu kaza ma ba wani abu ne mai wahala ba, ba kuma abu kaza ma ba dai wani abu ne ba, dan ba mu yi ilimin akai ba ne, ba mu san shi ba, shi yasa ba mu san ma me ake nufi da kaza ko kuma wani abu na daban. Sannan kuma yin ilimin yana da amfani sosai akan 'ya'yanmu da kuma al'ummar da za ta tashi nan gaba. Shine kawai abin da zan ce. Ina jawo hankali ga 'yan uwana mata, birni da ƙauye, mu tashi da mu nemi ilimi, tunda yanzu shine na kamar me zan ce na rayuwa, ya zama ginshiƙin rayuwa, dole in ba shi ba mutum.